Da alama dai lissafin Hansi Flick ya zo daidai da abin da ya so ya samu. Duba da yadda Real Madrid da Atletico Madrid suka buga kunnen doki a yau. Tun da fari ƙungiyoyin guda biyu sun ta kai ruwa rana tare da ƙoƙarin ganin sun shiga cikin ƙwallon, kowa so yake shiga gaba, inda kowane ɓangare aka dinga buga ƙwallo kai ka ce karafkiya ce. Sai daga baya ne dai Militao a minti na 64 ya samu ya zira wa Real Madrid ƙwallo, yayin da aka ci gaba da kai ruwa rana tare da tsaida wasa. Sai kuma daga can bisani kuma wajen minti 95 don wasa Angel Correa ya farkewa Atletico Madrid, aka tashi wasa 1-1. Yanzu dai batun da ake yi, Barcelona duk da rashin nasarar da ta yi a hannun Osasuna, za ta kasance tana ci gaba da zama a mataki na ɗaya da maki 21, yayin da Real Madrid za ta kasance a mataki na biyu da maki 18, an ɗaura mata maki guda uku. Sai kuma Atletico Madrid da za ta ci gaba da biye mata baya ita ma da maki 16. Lallai wannan lissafi na Hansi Flick ya fita, domin kuwa ya yi haka ne dama saboda ya san wasan nan ko dai Madrid ta yi losing ko kuma a yi buga canja ras. Yayin da Barca za ta hutar da manya-manyan 'yan wasanta domin ci gaba da karafkiya a wasanni masu zuwa. 'Yan amana, shin kun ji daɗin wannan canjin rasin da aka yi kuwa? A bayyana mana ra'ayi. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.